Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. 'Yan awanni kaɗan ne suka rage gabanin yanke hukuncin Kotun Ƙoli a kan shari'ar gwamnan Kano wanda jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ke jira. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta shirya tsaf domin tabbatar da tsaro a jihar Kano da kuma magance duk wanda ya so tada zaune tsaye a cikin jihar. Ku gyara zama sannan ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin al'amarin da yake faruwa a safiyar yau. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shine farkon shigo ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin samun zafafan labaran da suke faruwa a safiyar yau a cikin jihar Kano game da dakon shari'ar da kowa yake yi saboda sanin yadda za ta kaya a kotun ƙoli a safiyar yau. Babu shakka wannan shari'a ce mai sarƙaƙiya, domin kuwa mutanen jihar Kano da na ƙasa baki ɗaya kowa ya zuba ido, abin da yake jira kenan. Lamarin wannan shari'a shine ya karaɗe kafafen sada zumunta domin kuma kowa ya samu labarin yadda ta kaya a tsakanin waɗannan manya-manyan 'yan siyasa guda biyu, wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. A halin da ake ciki yanzu dai awanni 2 ne suka rage domin jin cikakken hukuncin da kotun ƙoli za ta yanke gami da wannan shari'a ta gwamnan jihar Kano. Amma kafin nan, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce a shirye take domin tabbatar da tsaro a jihar gabanin yanke hukuncin da za a yi nan da awanni 2. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kwamishinan 'yan sanda, wato CP Usaini Gumel, ya tabbatar wa manema labarai a ofishinsa, yayin da yake cewa hukumar ta 'yan sanda ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi domin tabbatar da tsaron lafiyar al'ummar jihar Kano da ma dukiyoyinsu kafin yanke hukunci da ma kuma bayan an yanke hukuncin. Kwamishinan 'yan sandan ya ce rundunar 'yan sandan ta tattauna da limaman jihar Kano domin yin huɗubar da za ta kwantar da hankulan mutane. Kasancewar ranar da za a yanke hukuncin ta kasance Juma'a, kuma a daidai lokacin da ake tafiya masallatan Juma'a, a daidai lokacin ne za a yanke hukuncin, shi yasa suka tattauna da limaman domin kwantar da hankulan al'umma. Shugaban 'yan sandan ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan ta tattauna da wakilan jam'iyyun siyasa domin tabbatar da yarjejeniyar da aka cimma a kwanakin baya. Kwamishinan ya gargaɗi jama'ar jihar Kano da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya da su guji dukkan wani abu da zai tada hankulan jama'a a lokacin da ake yanke hukuncin da ma bayan an yanke hukuncin, yana mai cewa kada ku yarda wani ya tunzura ku, domin kuwa za mu yi amfani da kundin tsarin mulki wajen hukunta shi ba tare da mun yi la'akari da wace jam'iyya ce tasa ba, in ji kwamishinan 'yan sandan, wato CP Usaini Gumel. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Allah ka taimake mu, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka sa mu ji alkhairi a yanke hukuncin da kotun ƙoli za ta yi. Dukkan wanda zai kasance fitina, Allah ka yi mana maganinsa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.